Bismillahirrahmanirrahim. Naznin kashi na 26. Da farko ina mai bamu haƙuri a bisa ɓata lokaci da na yi da kuka je ni shiru na kwana 2. Wani uzuri ne ya riƙe ni, amma da yardar Allah yanzu ya kawo, za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Daga haka ya wuce sai yanzu maganar malam da Umma kullum sai ta tuno mishi da ya kula da iyalansa. Tabbas yana buƙatar addu'a domin shi ya dace musu addu'ar tunda uwarsu sakarya ce. Amma abin nan yana mishi ciwo. Ta yaya yarinya ta fara lalacewa bai sani ba. Tambayar da ya rasa amsarsa kenan. Kullum ya tambayi Munayya za ta ce tana barci. Har ga Allah idan ya ce ranshi bai ɓaci ba, ya yi ƙarya. Da haka yana shiga ɗakinsa bai taɓa kai ƙara ba. Amma yau bai san lokacin da ya kira Umma ya gaya mata ba. Sai da ya gaya mata ta ce mishi ya yi haƙuri domin shi ne kaɗai abin da za ta iya bashi. Ya ce mata Umma yarinya ta lalace. Ba ta gaya min. Ta yi min adalci? Yau ko ba na raye kenan Munayya ba za ta zama nagari ba? Za ta iya kula da yaranta ba kenan? Umma me ya laifina? Fita neman abin da za su ci ne? Su yi karatu shi ne laifina? Umma ya kamata ki fahimci yadda nake ji. Yau idan bana raye waye zai kula da yaran? Eh, duk da haka dai. Dole haƙuri za ka yi domin ba za ta sauya ba. Idan ka cika magana Iniyu za ta ga baƙinka. Za ta ga baƙinka ne. Don haka ina baka haƙuri. Haƙuri kawai take ta bashi yana ji kamar zuciyarsa za ta buga. Don baƙin ciki da takaici ƙarshe Alhaji Mato ya kira ya gaya mishi komai. Shiru dattijon ya yi kafin ya sauke ajiyar zuciya ya ce kuskurenka da kai shi ne da baka bibiyar rayuwar yaranka. Ka fi mai da hankalinka akan neman abin da za su ci. Sannan laifin Iniyu da Haule ya sa baka ji baka gani ka zuba musu idanu suna yadda suke so. Amma ai kai kuskure babba. Sannan ita Haulatun ta fi kowa laifi. Ka yi haƙuri ka ji? Ta yi wa kanta ba kai ba. Kanta ta yi wa. Ka yi haƙuri ta yi laifi amma wadda ya bata ƙofar laifin kai ne. Kuma dole na gaya maka gaskiya. Domin idan ban gaya maka babu mai gaya maka sama da ni. Ka kula da iyalanka, ta haka ne zaka gane wadda ya sauka kan hanya da wadda za a ɗaura shi. Allah ya muku albarka. Ya yi salama da shi da zama a ɗakin kamar ya fasa ihu. Abin da ya fara yi tashi ya nemo Muhammad Sani ya yi ne. Yana ina ma? Lokacin da ya shiga ɗakin sai ya same shi yana game. Haka ya sa shi fahimtar bai san abin da yake faruwa ba tsakaninsu da shi sai asuba. Shi da Adnan idan suka dawo sun wuni a school, shi ya wuni a wurin aiki. Haka yasa baya duba nagartan ilimin su, baya fahimtar me suke ciki. Zama ya a bakin gadon yaron ya shiga jefa mishi tambaya da son sanin meye suke yi. Ba laifi ya samu wasu abubuwan da yaron yake yi da wanda yake fahimta. Fita ya nufi ɗakin sa, zuwa gobe zai ɗauki hutu domin kula da iyalansa. Haka kuwa ya faru washe gari ya tafi ya ɗauki hutu. Bai jima ba ya dawo, dama Munayya ta gama makaranta. Ya same ta tana barci, don haka ya tashe ta da ƙyar ta farka tana miƙa. Ya zuba mata idanu domin alama ya nuna mata bata yi sallah ba ma. Wucewa ya leƙa ban ɗakin su, kwalbar maganin mura ya gani, ya san shi take sha. Ya shiga ya ciki ya cika mata ruwa ta shiga tana riƙe da kanta. Alwala ya yi ta fito ta fara sallolin da ta rasa, sannan ta yi sallama. Ta miƙe tana jin ciwon kai kamar kanta zai tsage. Ga wani uban yunwa da ya dame ta har jikinta yana rawa. Fita ya yi barta a ɗakin tana zara idanu, tana tuna abin da ta yi jiya. Wani shegen tsoro ne ya kama ta, ba dai Abba ya kama tana maye ba. Tambayar ta bawa mai kan ta bawa tambayar da ta yi wa kanta kenan wanda babu mai bata amsan shi. Jikinta ya ƙara sanyi lokacin da Abban sai turo ƙofar ɗakin da tire da ti a ya ajiye mata. Yana kallon ta ya ce mata, idan ba zai ishe ki ba, ki min magana na ƙaro miki. Girgiza kai tai tana kallon ƙasa. Ya fita daga ɗaki yana neman kallon Nimra da Adnan da suke zaune suna kallo a falo. Kuna hutu ne? Eh Abba, an bamu hutun mid-time break. Ya kai yayi ya wuce ɗakinsa. Kallon agogo hannun shi ya nufi ɗakinsa. Ko inda Haulatu take bai kalla ba. Gyara ɗakin shi yana aiki zuciyarsa babu daɗi. Da ya gama ya wanke ban ɗakin sannan ya nufi ɗakinta. Yana shiga ya samu ya haukace da neman abin shanta zai ɗage sai ɗage ɗage take yi tana dukan kanta bata samu ba. Kina neman wani abu ne? Jiya ta kalle shi kafin ta koma ta zauna, idanunta jajir. Na ajiye abun ruwa ne a nan kuma ban gani ba. Shi ne wannan? Ya tambaye ta na ije mata wani farin leda ƙarami mai ɗauke da wani farin abu. Tun shigan farko ya samu a drawer toilet ɗinta. Bai kawo a ran shi kayan maye ba ne. Sai da ya fita da ke akwai wani yaron da ya sani da ya taɓa harkan shaye-shaye, kuma shi ya taimaka wa yaron ya daina shaye-shayen domin yaron ya iya wanke mota. Ga nutsuwa, ƙarshe abokai suka lalata shi.
So biyu Alhaji Adamu yana tsintar kayan maye a motarsa, domin idan ya kai wanke mota yana ɗaukar motar ne su tafi yawo bayan ya wanke. Na ƙarshe ne ci mishi bai daɗin yadda yake mishi ba, ya yarda da shi ne yasa yake bashi aikin wankin motarsa. Amma ba haka ba da zai daina da kawo masa. Ya nutsu ya daina wannan shirmen ya fuskanci rayuwarsa. Haka yasa yaron ya daina shaye-shaye nutsu. Shi yake kaiwa ya duba mishi cikin mamaki ya ce mishi, Alhaji, a ina ka samu hodar Iblis? Jiya na ɗauko wasu yara ina ajiye su a hanya. Shine suka yarda min shi a motar. Gaskiya al'amarinmu na matasa akwai tashi hankali. Duk shaye-shayen da na yi na ƙi shan wannan abin. Domin idan yayi yawa wallahi kashe mutum yake. Domin har mai da shi ruwa ake ana alluran shi. Na gode sosai. Da wannan ya sa ya ijiye shi a jikinsa na kwanaki domin ya san yadda zai da ita. Ya san ta fi buƙatar addu'a. Da sauri ta kalli maganinta a hannun shi ta Abba ta furta a tsorace. Ƙyar ma jikinta ya ɗauka tare ja da baya tana kallon sa. Yaushe kika fara shan ƙwayoyi? Hawaye ne ya zubo mata. Tana mai jin wani tsoro da komawa jikin gadon kamar za ta shige gadon. Zama yana kallon yadda take ƙara firgicewa. Tausayi ta bashi baya cinye mata duka ko wani abu sama da rarrashinta. Mace ce tana da saurin faɗawa halaka. Shin namiji ma ya ƙare? Wayar shi ne ta yi ƙara. Ya ɗauka tare da saka a kunnensa. Papa, raunin zuciyarsa ta yi ya ce, Naznin ya diye? Ka yi haƙuri, murmushi yana kallon Munayya. Me ya faru? Kana tare da Munayya ko? Ƙwarar da ke cikin idanunsa ne ya tsinke ya zubo. Eh, ba na gaya miki ba. Ki daina faɗar abin da mutum yake ciki ba. Papa, ka yi haƙuri, ka yi ta mata addu'a ka ji? Har da mu ma. Na gode. Papa, ina matar da ta zo gaishe ni a Egypt ɗin nan? Murmushi domin da alamun magana ne a bakinta. Eh, na tuna ta. Ba ta da lafiya sosai. Ta faɗa yana jin yadda take jan hanci. Menene? Papa, yadda aka yi ya nuna min fuskarta. Malam, haka nake ganin fuskarta. Papa, yau ko waje bana son fita. Duk wanda na gani fuskarta nake gani. Ta faɗa tana kuka. Sosai dafa kansa yana kallon mu ne ya ce, baby, me kike so? Papa, ina jin tsoro kada na ci gaba da ganin fuskarta domin jikina yana bani wani abu zai same ta. Me kike so ne miki to? Ya tambaye ta yana mai jin zai iya koma me domin ya dakatar da lamarinta. Papa, na tura har can Egypt bata nan. Shi ne nake son a neme ta a nan Najeriya, akwai abin da take son faɗa. Diya, ina ne zan neme ta ni kuma? Kawai ka nemi Alhaji Mansur Katagum. Daga haka ta kashe wayar. Kalamu ne yayi da take zare idanu. Tashi ya fita can sai gashi ɗauke da ruwan Zamzam. Ya addu'a sannan ya mika mata. Kiran wayar aka yi ya duba ya ga numbar Amara ya ɗauka. Papa, ka ajiye mata duk abin da ka samu ba za ta kuma sha ba. Kada ka razana ta domin za ta baka wahala wurin magance matsalar. Ka ajiye, Allah yana ganin ta, shi zai raba ka da ita. Amma sai ka haɗa idanunka, ka hana idanunka bacci domin don nima mana dacewa da kai kanka. Insha Allah ya ije tare da mata nasiha sannan ya koma kan Munayya. Ba zan ɗauki abubuwan ki ba. Ga su nan, Allah ya kawo miki sauƙi. Ya shirya ku shiryar addinin Musulunci. Daga haka ya miƙe nufi hanyar waje ya tsaya a bakin ƙofar. Daga yau babu makaranta. Idan kina da saurayi ki mishi magana, ina son ganin sa. Na baki lokaci bayan zaɓe ki fitar da miji. Idan kuma kika sake na jiyo ki, to duk wanda na samu shi zan baki. Daga haka ya fice daga ɗakin saura wata 2 zaɓe. Idan aka san da wannan al'amarin ya kaɗe har buzinsa. Dalilin da ya ɗaga mishi hankali kenan. Gara ije ta a gida kafin lamarin zaɓe ya yi sanyi. Ɗakin shi ya shiga ya samu ɗaya wayar shi da yake harkoki na zaɓe. Ya ɗauka suka shiga tattaunawa sai gashi ya manta da zancen Nazin ya ci gaba da harkan gabansa. Duk wani labarin ciwon Unaisa, Gimbi tana ji ko mene daga Saif. Hatta yanzu da zai bar ƙasar zuwa ga Unaisa bata damu ba. Kuma ai abin da take buƙata ya samu. Saif nata ne ita ɗaya, babu wacce ta isa ta raɓe sa. Shi yasa take baza mulkinta kuma take taya shi jimamin rashin matarsa. Tun da aka maida Unaisa gida, Gimbi ta daina takalar Saif da rigima, wanda da tana yawan jin haushin yadda yake nuna damuwarta idan ya kwana biyu bai leƙo ta ba. Amma yanzu sai gashi har shi yake binta ko don haƙƙinsa. Yadda take nuna tausayinta akan Unaisa yasa yake ganin kamar ta fi Nasif ƙaunarsa, har ba da misali yake da Gimbi. Sau biyu yana zabgawa Nasif rashin mutunci dan ya ce bai ga wani tausayawa da Gimbi take ba domin ba ta son kishiya, kuma yana gaya wa Gimbi yadda jikin Unaisa yake. Ita kuma ta gaya wa mamanta kwana 2 tsakanin jikin zai rikice, sai sau biyu na uku ana haka shine ranar Nasif ya ji suna faɗa da Unaisa da cewa idan na gaya maka na samu lafiya ka daina gaya wa kowa, ka bar shi kowa ya gani da idanunsa. Babu daɗi faɗa yau jibi a ji babu lafiya ya zama ƙarya. Da Allah sai ka daina faɗa wa kowa don kai ma zan daina gaya maka. Kina nufin akwai wanda yake miki wani abu ne? Ya tambaye ta rai a ɓace. A'a, kawai sai na gaya maka ne. Domin na san nan gaba mutuwa zan yi kamar sauran matanka. Amma yana da kyau ka daina gaya wa kowa lafiyata. Kai ma ai ba abin yarda ba ne. Ta faɗa mishi haka. Jikin shi ne ya ɗauki rawa. Ni ba abin yarda ba ne kika ce? Eh, Kai ba abin yarda ba ne. Idan ba haka ba, me yasa duk lokacin da na gaya maka komai yake lalacewa? Ina Kaula da Amna? Ni ce ta uku, amma na san insha Allah Allah zai kawo maka ɗauki. Idan ma halinka ne, duniya za ta gani, idan kuma ba kai ba ne, duniya za ta gani. Kina nufin ni nake kashe su? Ni ban faɗi haka ba, amma kowa dai ya san abin da yake faruwa, domin har gida aka gaya mana. Ba na imani da haka ba ne, Sayyidi. Ina son ka sosai, don Allah ka bawa ya Nasif wayar. Miƙa mishi ran shi a ɓace ya karɓa, fita yayi daga ofis ɗin yana jin me take faɗa. Idanun shi jajir, wato shi ake zargi yana kashe matansa. Lallai dole ya je ya same ta ya ji daga bakinta. Haka suka kwashe lokaci suna waya da Unesa kafin ya dawo mishi da wayar suka fara magana da Saif. Saifullahi, ka daina gaya wa kowa maganar lafiyarta. Ko ba a zarge ka ba, babu wanda yake son a yi ta yayata shi. Kai ma ka yarda abin da ta faɗa kenan? Ban taɓa yarda ba, sai dai ta roƙe ni akan na tsaya a tare ta roƙe ni na tsaya a tare da kai. Ka tsaya a tare da ni. Saboda ni maye ne ko ɗan shan jini. Wato ga makashin matan shi ko? Saifullahi, ba haka take nufi ba. Wallahi sai na ga wadda ya tsaya mata. Ni za ta gaya wa mutane suna faɗa musu mata na biyu sun mutu? Wallahi kada kuma magana ko na shigar da ƙarar ku kun mun ƙazafi. Haka yasa Nasif ya zuba mishi idanu zai hana shi, bai hana shi tafiya ba. Asali ma har ya bar Egypt Nasif bai sani ba. Lokacin da ya so Kano ya sauka, sai da ya zo Azare ya gaya wa Mahajja abin da ya faru, shi ba zai yarda ba. Tana zargin shi, sai kotu ta raba su. Shiru suka yi suna kallon juna. Idan ka ga yarinyar nan ba za ka yi mata komai ba, domin baki ya rage da idanu a jikinta. Ban gane ba, ya tambaye ta. Ciwo ya tafi da komai nata. Ka je ka ganta, idan har akwai abin da za ka iya sai ka yi. Daga haka ta ja bakinta ta yi shiru, domin zuwa yanzu sun fahimci Saif yana cikin jarabawar rayuwa, haɗuwa da makirar mace. Shaidaniya mushrika fasika kuma. Haka yasa washe gari ya wuce Kaduna. Lokacin da ya sai ga Unesa a gadonta, hawaye ne ya cika masa idanu. Tana kallon Saif, bata yi tsammanin zai zo ba. Ya sayyidi, takawa ya shi ma har gabanta ya tsuguna. Mika mata hannu yana kallon cikin idanunta. Unaisatu, ya kira sunanta cikin wani irin shauƙi. Ya sai daga ƙarshe ka zo gare ni kenan. Ta faɗa tana ɗan kwanciya a ƙirjinsa. Hawaye na zuba mata. Sayyidi, na jima ban fita waje ba. Ya sayyidi, ina son ganin waje. Bana son gawata a zo a fitar, kawai ni ma a fitar da ni na sha iska. Bari na shirya ki. Haka ya shiga banɗaki ya haɗa mata ruwa ya mata wanka. Sannan ya fito da ita ta shirya tsaf, yana kallon yadda take murmushi. Ya ɗauko mayafinta ya yafa mata, sannan ya ɗauke ta zuwa waje. A falon gidan ya samu iyayenta, ɗaura kanta ta yaƙi shi, idanunta a rufe. Bari na fita da ita. Allah ya tsare, in ji babanta, domin ba zai ba ta yi Saif ɗin zai zo ba. Ita kanta amma Unesa sai da jikinta ya sanyi, domin yadda Saif ɗin ya ɗauki Unesa haka suka dawo suka yi ta yawo a garin, tana nuna mishi wasu abubuwa da wurare har yamma ya dawo da ita gida. Shi ma zama suka yi a motar suna hira. Ko mu koma masauki naki kwana biyu ne? Ya ɗa mishi kai ta yayi wa motar ribas ya tafi da ita masauki. Tunda suka shiga masaukin babu abin da Saif yake sai kula da ita. Suna kwance kanta ya kirjinsa ta ce mishi, Sayyidi, ina yawan mafarki zan mutu. Amma ina ganin ka da wata yarinya wacce muka je gaishe ta lokacin da bata da lafiya. Shirme ne, ba wani abu ba. Da haka a bar zancen nan, ya faɗa yana tsuke fuska. Domin ya tuna ce mishi da ta yi ƙarya yake, ba matarsa ba ce. Yau da yana da dangantaka da ita sai ya fasa mata jiki da bulala. Domin ya tsani rashin kunya, sai ga yarinya da bata wuce ƙarshen bayan shi ba tana faɗa mishi wai ƙarya yake. Ya sade, wai har yau kana riƙe da abin a ranka ne? Ni ko bana riƙe da abin, domin samun mai gaya maka gaskiya irin yarinyar nan yayi wuya. Kai ni fa yarinyar nan ta min kyau. Ga ta kamar 'yar gata ce a wurin babanta. Cikin jin takaici mata, ai kowa ma ɗan gata ne. Da Allah ki tuna min wannan maganar. Ya sai da yarinyar nan na manta da sunanta, amma fa za ta dace da kai. Ta faɗa tana dariya. Kamar wacce ta watsa mishi wuta ya miƙe zumbur. Allah ya mun tsari. Ke dama kin buƙaci zama arna ne akan yarinyar nan? Da kana ganin ta kaga matattarar aljanu? Ai ko ita ce bishiyar kuka ko tsamiya. Ina hango ta a matsayin Mrs. Katagum. Ya manta da yanayin jikinta. Bai san lokacin da ya wani fisgo ta ya cakumo ta ba. Kika kuma haɗa ni da ita sai na ɓata miki rai, na rantse da Allah. Akan me yasa ka tsane ta? Baka taɓa zama da ita ba balle ka ce ta maka wani abu. Na gaya miki ki ƙyale ni da maganar nan ko na saɓa miki. Ke tashi na mai da ki gidanku. Shi sa tun da ka dawo ka kawo ni kake kallo na kamar hoto. Na zata da ka ce na biyo ka zaka buƙaci haƙƙinka ne. Sai ban san sai ba zan bani komai ba. Bani da komai da zai baka sha'awa yanzu. Shi yasa nake son kai ƙoƙarin neman yarinyar nan. Za ta girma hankali kuma za ka morar ƙuruciyarta. Zuba mata ido yana kallon cikin idanunta. Me yasa kike tunanin bana sha'awar ki? Ki sai da na danne damuwa ta akan jinyar ki kuwa? Amma ki duba ki ga ta yaya zan gwada rashin imani na akan ki. Ki daina kawo wasu maganganu da zai ɓata alaƙar mu.
Hannunta dukan biyun ta zuba a wuyarsa tana kallon yadda yake ƙoƙarin fahimtar da ita gaskiya. Kanshi ta janyo daidai fuskarta. Ka cire imanin. Ni ma 'yar adam ce, ka bani haƙƙina. Ina buƙatar one body ɗinka. Ban sani ba ko shine last moment ina da kai. Rufe mata baki da nashi, daga nan ya shiga taɓa ƙasusuwanta wanda shi a kansa baya jin komai. Sai kawai ƙashi da fata ya lulluɓe su. Baki ɗaya baya jin wani buƙata a kanta. Amma goge mata tunani da ma baya son ta yake. Haka yayi ta bibiyar ta har zuwa lokacin da ya isa birnin tarayya. A nan ne baki ɗaya tunaninsa ya tsaya cak. Dama haka abin yake, daga waje sai a hankali, daga cikin kuma zance ya ƙare. Manta yadda yana wani lallaɓa ta, ya shiga aikin lada. Ita kanta ta san ta yi kewarsa, da haka ta iya komai ta bar sa yayi yadda yake so da ita. Sun rufe tare da ɗaukar darasin rayuwa a junansu kafin ya ƙyale ta yana shafa bayanta. Sannu 'yar aljanna. Kuma jikin shi tana sauke ajiyar zuciya. Ya sayyadi, na'am, na gode sosai. Akan me? Godiyar da ni ya dace na yi miki si? Na miki shi? Ni dai ya dace na maka. Ba kai kai mun ba. Ya sayyadi, ban yi tsammanin zaka zo ba, sai gashi ka zo. Ban kawo daga magana akan haƙƙina zaka bani ba, sai gashi ka yi min ya sayyadi, sauran abu ɗaya zaka min. Me kike so na yi miki? Ya tambaye ta, yana riƙe da hannunta. Faɗa min buƙatar ki. Ya sayyadi, ka auri yarinyar nan don Allah. Shine last wish ɗina. Ƙura mata ido ya ce mata, kina son mu yi faɗa ne? Ok, ka shirya ni. Ka shirya ni ka mai da ni gida. Babu inda zaki. Ya sayyadi, ka taimaka min na mutu a ɗakina, ina son na mutu a gaban iyayena, don Allah ka gyara min jikina. Tashi ya ɗauke ta zuwa ban ɗaki mata wanka sannan ya fito da ita. Ya saka mata kaya shi ma ya shirya ya fito ɗauke da ita. Har wurin motar shi ya nufi gidansu da ita. Yadda yake danna wani ya sa aka buɗe mishi gate ɗin. Ya shiga da motar a guje wurin ƙarfe 10:40. Fitowa ya ɗauke ta suka shiga cikin gidan. Jin ƙarar buɗe ƙofar ya sa babanta shi ma ya fito a falo suka haɗu. Me ya same ta? Kwantar da ita ya kujeran falon, miƙawa babanta hannu yayi ta yi daidai fitowar mamanta. Cewa na yi ya dawo da ni tunda ba zai iya min alfarmar da nake buƙata daga gare shi ba. Riƙe hannunta babanta cikin damuwa. Baba, tunda nake da sai bai taɓa zalunta ta ba. Hasali ma ya bani duk wani farin ciki da nake buƙata. Baba, Saif mutumin kirki ne da ya ƙaunace ni da lalurata. Bai guje ni ba, har yau yana tare da ni. Baba, na so da na yi nisan kwana. Na so da na yi nisan kwana to da na roki Allah ya bani haihuwa da shi. Baba, samun mutum irin Saif sai an dage. Baba, don Allah ina da ƙaramar alfarma da nake buƙata ya mini. Rufe mata baki yana girgiza kai. Ki bar wani al'amarin a tsakaninmu don Allah. Cizo hannun shi ta amma ya ki cire hannun shi. Ture hannun ta yi da ƙarfin tsiya tana faɗin, don Allah ka nema mishi aure. Wata yarinya da muka je gaishe ta a Egypt. Shi ya san baban yarinyar domin abban shi ne ya tura mu. Baba, don Allah na baka amanar haka. Kai da abban shi ku nema mishi aurenta. Ta faɗa tana dariya. Ta ce mishi yanzu mai da ni ɗaki na sai ka yi tafiyarka. Bai yi fushi ba ya ɗauke ta. Hawaye yana zuba daga idanunsa. Sai dai kuka kake? Ina son ki ne kuma gashi kaddara tana mana iyaka da jinya. Hannunta biyu ya sakale a wuyarsa. Ta ce mishi ina fatan kowa gidan aljanna na tashi a gefenka. Wani abu babanta yake ji domin tausayin su. Idanun shi akan Saif ɗin da yake ɗauke da ita, amma kuma ya tsaya cak bai ƙara gaba ba, yana tsaye a hanyar da zai kai shi ɗakinta. Ya sayyadi, tsaya kada ka motsa da Allah, kada ka ice ni. Ta faɗa hawaye yana zuba mata. A hankali ya ga bakinta yana motsi. Wani rinjan numfashi take yi kamar za ta faɗo daga hannunsa. Yana tsaye take girgiza hannunsa. A zube zubewa yayi akan gwiwarsa. A hankali yana kallon ta, bakin shi ya kasa furta komai. Da sauri babanta ya iso ya dafa kafaɗarsa ya shiga karanto kalmar shahada. Da ƙarfi ta amshe, ita ma suka shiga yi a tare. Sai lokacin hankalin sa ya dawo jikinsa ya shiga karanta, kusan dukansu uku a tare suke karantawa har da mamanta. Can muryar ta yi ƙasa ƙasa kafin can suka ji tana sauke ajiyar zuciya. Bayan ta sassauta riƙon da ta yi wa Saifullahi, a hankali jikinta ya saki, kanta ya koma kamar tana bacci, hannunta ya koma ta tafi alamar babu ita. Wasu ta kawai hawaye yake zuba mishi a hannun shi ta rasu. Yau ya ga mutuwa ido da ido. Yau ya ga yadda rayuwar ɗan adam yake fita a ransa. Zamar rishin mamanta ta yi kafin ta ce Allah sarki, shikenan ta tafi. Ta roki Allah ya sa ta mutu a hannun mijinta yana ɗauke da ita. Ta gaji da kwanciyar da take, ta gaji da zaman da ake jingina ta. Ta roki Allah ya cika mata burinta. Unaisa, Allah ya jarabce ki da jinya. Bai baki haihuwa ba sai gashi ya cika miki dukkanin burinki. Ya Allah ka gafarta wa Unaisatu. Amsar ta babanti ya riƙo hannunsa ya kai shi kan kujerar falo ya zaunar da shi. Mu ma abin da muke jira kenan, kada haka ya sa ka sauka daga tafarkin Allah. Mutuwa aya ce. Kafin wani lokaci an sanar da mutuwar har gidajen rediyo da talabijin. Kasancewar babanta na cikin manyan kusan gwamnati. A dare suka kira wasu daga cikin danginsu aka mata wanka.
Aka gyara ta dama tun da ta dawo jinyar ta saka aka saya mata Joshi Kabir likafaninta da komai da komai, haka aka mata sutura. Sannan aka kira Saif ya zauna da ita. Haka ya zauna a ɗakin tare da zuba mata idanu tun 12 har aka kira sallar asuba. Sannan ya tashi mamanta ta dawo ɗakin da ƙannenta suna zaune. Shi kuma ya tafi masallaci. Sai bayan an yi sanarwar suran suna fitowa ya dawo motar shi ya kira Nasif ya gaya masa. Sannan ya kira Gimbiya ya gaya mata ta masifar razana. Wasu bai da Gimbi ta kira ta ta gaya mata cewa Saifullah zai zo Najeriya ya duba jikin Unaisa. Haka ya bata ta ce har yau bai cire ranshi a jikin wancan gawar ba kenan. Bai cire ba, ai wannan karan kamar ya haɗu da 'yar jaraba. Duk abin da ta ce mishi shi kenan ya amince. Mama, kada ki ga kuɗin da yake tura mata. Ni anan na mishi magana sai ya hau kaina da bala'i. Yanzu ma na san yana zuwa za su tsatse shi ne, amma da na yi magana wallahi. Ƙyale su, zan gama da ita kowa ya huta. Gara haka. Zan dakata a nan, kar ku manta ku yi subscribe ko na like mu page na gaba.